Hadisin manzon Allah da ke cewa duk wani wanda ya shugabanci mutane, alhali ya san akwai wanda ya fi shi, to ya ci amanan Allah da manzansa da mu'mini. Idan za a ba da shugabanci, wane ya kamata a ba, wanda ya fi ilimi ko wanda ya fi tsantseni? Sai ce wanda ya fi tsantseni in shugabanci ne. Wato ko da ba shi ya fi ilimi ba, mai ne tsantseni, wato shi yana kaffa kaffa, ko halas ma ba zai ba in yana jin tsoron haram zai shiga. Shi ne mai tsantseni. Saboda haka in shugabanci ne, shi ne aula da shi, ba wanda ya fi ilimi ba. Ko ba lura ba, in aka zo ana neman wanda zai koyar, to a nemi wanda ya fi ilimi, amma ana neman wanda za a ba amanin shugabanci, wanda ya fi tsantseni ne. Kuma akwai hadisin manzon Allah da ke cewa duk wani wanda ya shugabanci mutane, alhali ya san akwai wanda ya fi shi, to ya ci amanan Allah da manzansa da mu'mini. Saboda haka duk lokacin da kai gaba, ka duba ka ga akwai wanda ya fi ka, ka wuce gaba, to ka ci amana. In ka san wannan abin da kake wani ya fi ka dacewa da yi, shine aula ka bashi. Domin in ka ci amana, in akwai amana aka baka, amma ka san akwai wanda zai fi ka riƙe amana, wa ya kamata a ba wannan? Wanda ya fi zai fi riƙe amana din. In kai ka san wannan ya fi ka riƙe kyawai, shi fi cancanta ya riƙe amanan fiye da kai, to shi ya kamata ka ba, ba ka ce kai ne za ka wuce gabansa. To in kun lura, kamar shugaban siyasan duniya yadda ake, kamar kowa yana hankoron ya zama shine ke kan gaba. Kowa yana hankoron ya zama, sai ka ga har lalatacce shi ke da ƙoƙarin ya wuce mutanen kirki. Ya san shi ba bai da amana, amma shi kamar ɗaukaka ne, kowa yana so ya zama kawai sun shugabanci. In ko ai da an sa tsoron Allah a gaba, to mai tsoron Allah tsoron shugabanci ma zai yi, tsoron shugabanci zai. To amma shi wanda ya fi tsoron Allah shine aura da shugabanci. Kowa lura ba. Amma kun ga wanda suke sun tabbatar su maciya amana ne, amma su suke wucewa gaba, suna su yi ta koɗa kansu, su yi ta koɗa kansu. Yanzu dai da yadda ake zubar gada irin yadda muke zaune, kawai ta kowane hali kowa ma yana iya zama shugaba. Har tsohon ɗan iskan ƙauye mai satan awaki lokacin yana abin, to yi wai yanzu shi ya wuce gaba, yana tafiya wani tangal tangal ba kawo kan gado, amma wai shi ne wai yana jagoranci. To da ainihin an sa an ce to yanzu a nemo mai tsoron Allah, to kun san da yawa wanda suka wuce gaban nan, anya ko za a gansu a gaba? Ai baya za a yi. Saboda in aka ce masu ce to ai mai tsoron Allah ba da ilimi, bai san duniya ba, sai a ce to mai tsoron Allah da ya san duniya, wanda ya fi ya san duniyan kuma yana tsoron Allah, shi ake nema, ba wanda bai san duniya ba. Ko ba ba? To saboda ko wannan ina fata dai an fahimci wannan magana na wilayatul faqih. Ina fata kun fahimta daidai gwargwado.